Masu kallo da sauraro, a yau muna makarantar Tadris wadda take kan Karofi, wadda take gabatar da maulidinta a yau 23 ga watan 10 shekara ta 2021. Da farko dai za mu san sunanka da matsayinka a wannan makaranta.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Usman, kuma ni ne mataimakin shugaban makaranta. To alhamdulillah, hakika zance na gaskiya in irin wannan rana ta zo ba ma iya bayyana farin cikinmu. Abin da za mu faɗa a bakinmu bai kai rabin rabin kwatar abin da yake a cikin zuciyarmu ba, domin rana ce wacce tusa wa yara da kuma mu kanmu muke ta jaddadawa kanmu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi.
Ya sunanka?
Usman Isa Usman.
Ya kake ji a wannan rana?
Muna farin ciki da wannan rana ta haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Aisha Ahmad. Ina farin cikin zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi.
Masu kallo da sauraro, a yau za mu gabatar muku da maulidin makarantar Alkhairat a ranar Asabar 23 ga watan 10 shekara ta 2021.
To ga farko sunana Abubakar Yakubu Wada, kamar yadda aka fi sani na da shi kenan. Ni ne kuma yadda masta na wannan makaranta Madrasatul Alkhairat Islamiyya wacce take nan masallacin Jalli. Kalle ni ma ba sai na ce komai ba. Kowa ya kalle ni ya kalli fuskata da yanayin wurinmu, wanda mu muna ganin Allah ya mana tagomashi ne da manzan Allah. Mun kuma jingina da shi, Allah ya mana komai dan shi. Mu mun yadda da haka. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice.
Masha Allah, muna godiya.
Sunana Muhammad Abubakar. Gaskiya muna farin ciki sosai ga wannan rana, kuma wannan rana tana da matuƙar albarka. Muna farin ciki sosai ga wannan rana mai albarka.
Sunana Asiya Muhammad Ali, ɗaliba ce a wannan makaranta. Gaskiya ina nuna farin ciki sosai saboda duk shekara idan muka ji za a gudanar da maulidin Madrasatul Alkhairat Islam, muna farin ciki saboda ranar haihuwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam.
Da farko za mu so mu san sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na farko sunana dai Garba Usman ya kasai.
Yanzu kamar shekara nawa kenan kuka ɗauka kuna gabatar da wannan maulidi mai albarka?
A nan dai an yi shekaru da yawa wanda ba zan iya lissafa iyaka shekarun ba, amma akalla za su kai wajen kamar shekara wajen 50, domin tun kafin a haife mu ake yi a bayan asibitin Murtala, nan bayan maternity. To daga nan Allah ya yi ikonsa suka dawo nan. Tun Malam Baba da su Malam Badamasi suna raye, su suka asasa abin ake yi, har Allah ya sa suka zo suka rasu, kuma 'ya'yansu suka ɗau suna yi. Mu kuma tun muna yara muke zuwa nan, har Allah ya sa yanzu muka girma muka manyanta kuma muka ci gaba da zuwa.
Sunana Zayyana Hassan ya kasai, wanda aka fi sani da ya Sayyidi Bako. Gaskiya ba zan iya misalta farin ciki na ba, lillahi wa rasuli, domin farin cikin na ya kai inna naha da soyayya ta da Annabi alaihi salam. Kuma inda nake ƙara gode wa Allah, kullum abun nan ci gaba yake.
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد القدر والقدر والنبات من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة.
وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد النجوم في السماء.
فإن إنك آسيتها. وصل على سيدنا محمد عدد ما تنفست الأرواح منذ خلقتها. وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت وما تخلق وما أحاط به علمك وآيتك. اللهم صل عليهم صلاة تكون وتقدر صلاة المصلين عليهم من الخلق أجمعين وبلغ على جميع خلقك.
Kai tsaye muna unguwar Makwarari, inda ƙarƙashin jagorancin Halifa Malam Sammani Makwarari, inda za mu ji yadda zai nuna fatan alkhairinsa a wannan dare na rayawa don tunawa da suna na haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam.
Wannan rana mai albarka da Allah ya kamu ta suna daren sunan manzon Allah, muna gode wa Allah da ya kawo wannan rana. Allah ya sa ba shi kenan ba. Jama'a, ya zama kusan dole yanzu a yi wa manzon Allah maulidi, kuma maulidi da ake yi, Alƙur'ani cike yake da maulidi. Annabi Musa duk haihuwarsa Allah ya faɗe shi Alƙur'ani. Annabi Isa ma Allah ya faɗi haihuwarsa. Annabi Zakariya Allah ya faɗi sunansa. Mu ma ya faɗi maulidinmu. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, Ubangiji ba ce wala qad halaqana insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu fi qararin makinin summa halaqana nutfata alaqatan fa halaqana alaqata murgatan fa halaqana murgatan izaman fa kasawna izama lahaman summa ansha'nahu halaqan nahara fatabarakallahu ahsanul haliqina. Kun ga mu ma Allah ya faɗi maulidinmu, maulidinmu ma Allah ya faɗa Alƙur'ani. Summa zalika ba'da zalika lamayituna. To don haka a daɗe ayi wa manzon Allah, ku kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa jagoran addini ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ko shakka babu dole mu yadda cewa Kano gari ne na manzon Allah. Tun daga masallacin Juma'a da muka taho kaiwa ake kawowa, kai ka ce ɗawafi aiki, ba don komai aiki wannan ba sai don raya dare na da aka sami wannan alkhairi na Annabi alaihi salatu wasalam, wanda garin bakin kasuwa ta yi shura akan haka. Muna gode wa Allah da ya zaɓe mu a cikin al'umma ta wannan bawan Allah, kuma ya zaɓe mu a cikin wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wasalam, kuma ya zaɓe mu a cikin masu wannan raya wannan dare. Sannan yau an gama, sannan gobe tun daga safe, tun daga ƙarfe 7 har zuwa ƙarfe 9 na dare haka za a yi ta yi. Allah ya tarfa mana albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam. Ko shakka babu Kano ta manzon Allah ce.
Duk wanda ya ji in bai faɗi Annabi ba baya jin daɗi, in bai je gurin wazifa ba baya jin daɗi, in bai sallah akan lokaci ba baya jin daɗi. In an faɗi manzon Allah ike ƙaunar Annabi ike jin daɗi. A hawalu man habba.
Kuna sauraron mara abinci, kar ku je ku zauna kuna sauraron nunar abinci ya nuna za ku ci, za ku takura masa ba. So da shi Allah a sha'anin manzon Allah kowa ya shigo zai duk wanda ya zo a cikin sha'anin manzon Allah zauna.
Alhamdulillah, kai tsaye wannan shine maulidin da halifan Malam Yalo, marigayi Malam Yalo, Allah ya da masa rahama, inda halifan sa yake ga bayani akan ƙauna ta Annabi alaihi salatu wasalam. Muna roƙon Allah ya tarfa mana albarkacin manzon Allah, Allah ya maimaita mana dan alfarma annabi Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau take 18 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1443 bayan hijira, a inda dubun dubatar mutane suke da fifi wanda za ku kamar bikin sallah ake yi. Duk da yanzu ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 3 da na dare, amma za ku ga mutane kamar rana ne saboda nuna farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku biyo mu cikin shirin nan domin ganin yadda ta kaya.
Domin aljanu sun yi bayani.
Sunana Jibrin Shehu Tsamiya Babba, Geza Local Government.
Wani irin murna za ka yi game da zago wannan rana ta Takuta?
Kai, yau ai murna ba za ta kwatantu ba, domin murna ce wato mai yawa, mai gwabi da yawa. Samun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wannan abin farin ciki ne, kuma abin wato taruwan nan da na zo na ga al'umma sun cika a gurin nan, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daɗa faranta min ciki.
Da farko muna so mu ji sunanka.
To, sunana Aminu Ubawaru.
To, wani irin murna za ka iya aina na zagowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu
So alhamdulillahi, muna matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya daɗa maimaita mana ita, kuma muna daɗa addu'a Allah ya daɗa kai mu maulidi maulidi da yawa. Wannan rana ce ta farin ciki, rana ce ta nuna soyayyar ga Annabi, rana ce ta wacce aka samu fiyayyen halitta. Don haka muna matuƙar farin ciki da ita, muna yin maulidi saboda murnar zagayowar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Muna matuƙar farin ciki, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. Muna murna da kuma taya 'yan uwa murna bisa wannan wata na alkhairi, wata mai albarka, watan da a irinsa ne aka haifi shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah, Allah ya maimaita mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu samu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da ake samu na alkhairi a wannan wata Allah ya sa mu same shi alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna addu'a ga Allah, duk abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa baki ɗaya. Wanda duk sauran al'umma ina musu murna, Allah ya maimaita mana, ko kuma ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum.
Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau take Talata 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Kamar yadda kuke gani, ga mu a filin dutsen Dala, wanda dutse ne mai sanannen tarihi wanda yake a jihar Kano, jamhuriyar Najeriya. A bisa al'ada ta mutanen jihar Kano, a rana irin ta yau za ka ga sun caɓa ado, sun yi kwalliya, sun yi sau-sau domin nuna farin cikin su game da zagowar ranar sunan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan zanta mu tattauna da mutane wanda suka zo wannan filin domin nuna farin cikin su kamar haka.
Sunana Babangida Musa Zangon ɗan na fada Gwarzo.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Gwarzo.
To menene, wani irin farin ciki zaka iya nuna game da zagowar wannan rana?
Wayyo Allah, ai farin ciki ba a misalta shi ma. Idan ma ka ce zan misalta, ai zan ma iya misalta farin cikin da gaskiya ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki ba a wannan rana.
Gaskiya ina taya Kanawa murna bisa wannan rana ta su.
To yanzu me zaka iya ce mutanen ka na Kogi State in ka koma?
Eh, gaskiya ni ma ina sha'awar a ce mutanenmu su ƙoƙari su yi koyi da a ƙirƙiro mana mu ma wani abu bisa na al'ada kamar haka, saboda yana da kyau.
To ya sunan malamin?
Na'am.
Ya sunan malamin?
Wala malamin nan to.
Ya sunanka?
Sunana Jabir Adam.
Daga wata karamar hukuma?
Na zo daga ƙaramar hukumar Dala.
To me zaka iya faɗa ga wannan rana? Wani alheri kake yi bisa zago wannan rana?
Wannan abu mun gode wa Allah da muka takuta duk shekara ta zo, gashi kullum duk ana zuwa waje ana kawo kan Dala mutane, yara da manya da mata. Allah ya tashi, Allah ya kowa gida lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Abin da zan iya cewa kenan.
Sunana Muhammad.
Daga wata karamar hukuma?
Ina nan cikin birni ne, cikin Kano. To kuma daga cikin wannan in ka lura za ga a cikin birni mun baro mutane daban-daban, kowa suna zuwa ɗuya-ɗuya, jama'a-jama'a akan ababen hawa, waɗansu a ƙasa, wasu a dawakai, sun sha kwalliya, sun sha ado, domin me? Domin taya wannan murna ɗin ta wannan ranar farin ciki. To sai zamanto sai akan keɓance rana har ta zamanto rana ce ta ziyarce-ziyarce, ana sada zumunci da kuma rana ta tunawa da waɗansu guraren tarihi. Shi dutsen Dala dai ba komai ba ne, a mun sani cewa in dai za a yi tarihin Kano dole ana tunawa da dutsen Dala, saboda a can baya a kakanni sun yi abin da ake kira da wani dodanni haka na tsaface-tsafacen su da tsumburbura, wacce aka ce ko tana kan Dala ne ko tana kan Goron Dutse ne, saboda kasantuwar duwatsu ne guda biyu mashahurai a Kano. To sai zamanto mutane don su tuna da baya, su tuna kuma domin shi kansa ziyartar irin waɗannan guraren yana ƙara tuna maka da girman Allah da kuma tarihinka. Yaranmu da sauran mata da wayar sauransu sai suke zuwa suke hawa kan wannan dutse ɗin Don su ga irin guraren da waɗannan na bayan suka zauna. Allah yana cewa qul siru fil ardi ko.
A sunana Jibril Abubakar Muhammad, ɗan unguwar Dala.
To, wani irin farin ciki zaka ayyana da ƙalubale wajen shigar da mutanen da ake a wannan rana ta Takuta?
Yawwa, gaskiya ina jin farin ciki sosai da tun da na taso a unguwar nan ake kaiwa da kawowa baki ta fuskar da waƙa tunani. Haka ake zuwa a hau Dala, muna yin baki ƙwarai da gaske. Kuma babban ƙalubale da yake cikin nan wajen, musamman harkar kwacen waya ta wannan lokaci. Shi yasa mu da muke samari na wannan layi muka tsayuwar daka akan mu kauda wannan kwacen da kuma masu fusge-fusge. Amma insha Allahu dai yanzu dai muna nan muna gudanar da harkar, ba a samu wannan matsalar ba.
Akwai wani kuɗi da mutane suke bayarwa in za su hau?
Saboda harkar cikowa, wata ba za ta iya shiga gosulo ba, tana ɗaukar 50 60 ta ba wani, sai ya ɗan zo ya ɗan bubbuɗe hanya sai ya wuce.
Amma wannan ba ku kuka sa ba?
Ba mu muka sa ba gaskiya.
A wannan da ake kyauta ne?
Kyauta ne, kyauta ne ba.
Saboda murnar zagayowar ranar.
Wallahi saboda murnar zagayowa haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyauta ake hawa.
Masu kallo da sauraro, a yau muna inda Malam Musbahu yake gabatar da maulidinsa, inda idan aka gama zagayen Takuta sai a zo nan inda kuke gani shine lokonsu inda ake gabatar da maulidin, inda in aka dawo daga zagayen Takuta sannan sai a zo sai a zauna, sai a ɗan karatu, sai a yi walima, sai kuma a tashi. Ana gabatar da maulidin ne a yau 27 ga watan 10 shekara ta 2021. Na'am, da farko za mu so mu san sunanka.
To, sunana Musbahu Alhaji Muhammad.
Yanzu kamar shekara nawa kenan aka ɗauka ana gabatar da wannan maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, shi wannan maulidi an fara tun 1997. Shekara nawa kenan ka lissafa? A tsawon shekara 22 ko da uku da huɗu da fara wannan maulidi. Tun mun fara da maulidin Lasbika Gwangwani a 1996 da 1997 kuma ya koma ana ba mu Malam Mode yana ba mu ɗan kayan magana. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah da ya zaɓe mu a cikin wannan masu ƙaunar manzon Allah. Muna fatan kuma Allah ya bar mu a haka, ya yassare mana mu ta hidima, ya yassare mana mu hidimar da ta faka a kowane maulidi wanda yake gaban mu tun daga wannan wata har na ragowar na shekarun da za mu kasance a rayuwar a duniya.
Sunana Nafi'u Rabi'u Yakasai, wanda aka fi sani da Dakta. Gaskiya farin ciki ba zai iya misaltuwa ba a wannan rana, saboda kasancewa wannan ita ce rana mafi girma a duniya, saboda ita ce ranar da aka yi suna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara masa karama da wasila da fadila fil jannati. Babu iyaka farin ciki, ba za a iya bayyana farin ciki ba a wannan rana gaskiya. Kowa ya kalli fuska ta ya san akwai walwala da farin ciki. Sakamakon farin cikin ne ma yasa ɗazu muka tashi daga majalisi na mauludi da muka gabatar, wanda duk shekara muke yin sa. Yau wajen shekara 10 kenan muna yin sa. Duk ranar Takuta to za mu tara jama'a a ci a sha, a yi wadaƙa da abinci, a yi nuna farin ciki saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da na umarci mata sun yi wa maza su sujada. Tirmidhi ne ya rawaito. Ya Allah, ya Allah, ka amsa kabarin annabinka kuma masoyinka da turare na almaski mai daɗin ƙamshi.
Masu kallo da sauraro, a yau kuma ga mu a makarantar Ta'awun Islam wadda take gabatar da maulidinta a yau Juma'a 29 ga watan 10 shekara ta 2021. Da farko za mu so mu san sunanka.
To, alhamdulillah, sunana Mujtafa Ibrahim Bello.
To, me matsayinka kenan za mu ce a wannan makarantar?
A wannan makaranta ni ne nake riƙe da shugabancin wannan makaranta, ma'ana ni ne shugaban makaranta a yanzu kusan tsawon shekara 12 kenan.
To yanzu kamar shekara nawa kenan aka yi ana gabatar da wannan maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan makaranta?
To, gaskiya wannan makaranta sai dai kintaci. Saboda mu dai tashi muka yi muka ga ana maulidin na wannan makaranta, na sama mu ma tashi suka yi.
A labari sai a ce mana shekara 50, in muka haɗu da waɗanda suke saman sama sai su ce kimanin kusan shekara 60. Saboda wannan maulidi an fare shi ne tun lokacin limamin Jalli Malam Isu Marigayi, tun yana dare, tun farkon abin nan, tun da an ba mu tarihi cewar karatun nan tun daga can wajejensa aka faro shi, aka yi makarantar ta dawo gidansu Ibrahim Isa. Da haka akalla mafi kyakkyawan zato dai mu a abin da ake bamu kusan kimanin shekara kusan 40 da kusan biyar kenan, a yadda malaman mu suka gaya mana, wanda su ma tashi suka yi suka gani. Wannan shine a taƙaice dai iya abin da muka dan sani.
Sunanka?
Abdurrahman Bashir.
To yanzu wani farin ciki zaka iya bayyana na cewa yau maulidin makarantar ku kuma maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya ina jin farin ciki da ake maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mai daraja. Ina jin daɗi duk shekara ana yin maulidi, muna jin daɗi gaskiya.
Ya sunanki?
Sunana Maryam Umar. Alhamdulillah, daɗi dai nake ji.
Sunana Abubakar Usman Mai Yadi, wanda aka fi sani da Wali Mai Yadi. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai muna yi wa Allah godiya da ya bamu akan tafarkin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya maimaita, Allah ya maimaita mana duk shekara haka muke. Mun daina tara ma kuɗi, a'a, sai lada, sai ladan yara da iyayensu. Kuma waɗannan dukkan wanda suka zo wannan masu farin ciki ne da wannan lada. Allah ya mayar masu da ladan, Allah ya sa su samu sakamakonsu a duniyarsu.
Da ainihin sunan makarantar Madrasar Nurul Islam ita ce yanzu aka mai ta Alkhairat Islamiyya. Sannan muka dawo nan gidan Malam Ibrahim Isa.
Ai sai dai a faɗa don farin ciki kan ba zai iya cewa ga iya adadinsa ba, domin tun kama wannan wata har zuwa kusan ƙarshensa kullum mu a cikin farin ciki muke. Kuma duk inda ake wani maulidi ko ba iya wannan area unguwa ba, mu muna halatta.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidina ya Rasulillah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya ayyuha durratul bayda. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya lu'lu'ul ghara. Sallallahu alaika wa
Ai da Allah zai masa magana, ai cewa ai ya ayyuhal muddassir.
Masu kallo da sauraro, a yau ga ma'alukun gasara inda ake suke gabatar da maulidin su na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yau 5 ga watan 11 shekara ta 2021.
Sunana Yusuf Awwal. Alhamdulillah, wannan rana ce ta farin ciki sosai ƙwarai da gaske.
Kuma yana da kyau duk wanda ya kasance shi mai nuna farin cikin haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi ne, shi ma ya zo a yi da shi wannan al'amari.
Dan tun muna 'yan ƙanana muna yin sa a cikin soro har Allah ya sa muka fito waje muka fara yi. Kullum abin yana girma yana girma har Allah ya kawo mu wannan lokaci ya zamantowa mun zama samari. Wasu an yi aure, gashi yanzu majoratin mu muna da aure da 'ya'yaye, mun fara zuwa ma da 'ya'yayenmu wannan gurin maulidi mai albarka.
Da farko za mu so mu san sunanka.
To alhamdulillah, ismi Saminu Bashir ya kasai.
Wannan maulidi kamar shine karo na nawa kenan?
Ai alhamdulillah, wannan karo 18 kenan. Shekara kusan 2001 muka fara. To mun samu tsaikon shekara biyu, 2018 19 ba mi ba saboda hali na abubuwa haka. Sai kuma wannan na hakan ka irga shekara 18 kenan ana yi banda shekara biyu ne.
Kwatanta farin ciki na ba tun da aka fara da ni aka fara. Wanda gashi Allah ya nuna mana cewa da 'ya'yan abokananmu da 'ya'yanmu suna zuwa su ma wannan maulidin, suna wannan guri ana gudanar da maulidin da su.
Alhamdulillah, muna farin ciki da wannan wata, muna farin ciki da wannan Hidima da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Aiki na da saƙona babu abin da za su yi ba. In ka so kamar abuwa tilas ne da gode ba zan kai da roƙo ba. Allah saka ban dama in shewa da baitoci in ta yaban Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ya Mahamud ƙaunar ka ta shiga raina.
Ya Mahmud ƙaunar ka ta shiga raina.
Ya mai kursiyu alwali alhayyu alqayyum mai suna boyayyu iwa'i zan masarkin shiryayyu.
Ana Amina cikin Abdallah cikin dafawa. Manzo daga Amina cikin Abdallah cikin dafawa. Duka matan sun gaji malam bacci suke a'a. Manzo daga Amina cikin Abdallah cikin dafawa. A nan ne zan yi takaitawa, ni ma fa zan yi ficewa. Manzo daga Amina cikin Abdallah cikin dafawa. Dama fa ba ni da lafiya, zazzaɓi tari fa ya kama ba. Manzo daga Amina cikin Abdallah cikin dafawa. Ina yin waƙar ba amsawa sannan zan zautawa. Ni zan tafi kenan. Ba jin da a'a.
Ilimi shine ka iya abu, ka kware a kansa, kuma ka zama za ka iya ƙago wani abu. Innovation, creation. An gane ko? Ka ƙago wani abu, ya zama da ilimin ka yasa za ka iya ƙago wani abu. Wani shine ilimi, amma ka zama za ka iya komai ba sai dai rubutu da karatu, wani yaƙin da ya ce. To na gode da gayyata da kuka yi. Na gode. Assalamu alaikum.
Duk irin wannan ƙananan kisoshi muna ji yadda Annabi sallama yake cewa ma la ta haqiranna min al-ma'ruf sha, kan ku raina aikin kirki. A lahira za a zo da wani mutum, Annabi ya ce zunubansa baya ganin ƙarshen saboda yawansu. Allah zai ce a auna. Allah ya ce wa nabul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, mun sa ma'auni domin adalci. Mutumin nan da kansa zai ce ya Ubangiji kada a auna aikin nan. Ya ce ko da idan aka kalla an san sirrin da yayi aikin da nan sa wata farar takarda ce kawai.
To bata tashi rasuwa ba sai bayan sallar isha. Su kuma sahabbai saboda tausayin Annabi alaihi salatu wasallam sun ga yana cikin sakin safe, yanzu kuma ya shiga gida ba an fito da shi ba. Aka shirya ta a bayan ishan, suka ɗauke ta suka je suka binne. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci sai Annabi alaihi sai ce ni kan ya mai jikin nan kuwa? Sai suka ce wa fa? Sai ce mai shara Musa. Suka ce ta rasu. Ai a rana kaza ta rasu, tuni muka yi mata wanka muka kai ta. Sai ce me ya hana ku ku sanar da ni? Suka ce ya Rasulullah dare yayi kuma muna ganin ba ta cikin wanda lalle sai ka fito, ma'ana kamar ana kallon mukamin bai kai ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya yi musu faɗa, sai ce dalluni ala qabriha, ku tashi ku nuna min yanda inda kabarinta yake. Ya tashi alaihi salatu wasallam ya tafi makabarta saboda mai sharan masallaci.
Masu kallo da sauraro, a yau 12 ga watan 11 shekara ta 2021 mun kawo ziyara makarantar Madina, makarantar Diya'ul Qulub wadda ke gabatar da karatunta a Yola. Yanzu za mu shiga cikin makaranta don mu yi hira da wasu daga cikin ɗaliban makaranta da kuma malaman makaranta. Na'am, da farko za mu so mu san sunanka.
Alhamdulillah, sunana Ɗahiru Shehu Abdullahi. To ni dai matsayina ni ne mataimakin shugaban wannan makaranta.
Yanzu wannan maulidin shine na karo na nawa kenan?
Wannan maulidi shine karo na 19.
To ya za ka bayyana farin cikinka na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ai babu wani abu wanda za ka faɗa wanda za a ambata wai wanda zai kwatanta ka da irin farin cikin da ranar da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan ranar. Saboda haka muna cikin farin ciki ba ƙanƙani ba wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. In ma muka yi maka misali da shi za ka iya ɗaukan wani abu ne na abun nan don babu misaltuwa a ciki insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Muhammad Bello. A matsayina a wannan makarantar ni ne shugaban makarantar nan, ni ne nake jagoranta wannan makaranta. Ai mu kan farin ciki a fuskar mu ma za ka san muna farin ciki da zuwan wannan wata mai girma mai albarka. Domin mu duk inda aka gan mu Dama daga ina zaka maulidi, daga ina kake maulidi kake, to kuma ga watan ya ma fita, mu yanzu muna cikin Rabi'u Sani, to na san har a shiga Rabi'u Salisu ma ana wannan abin, muna kai kawo.
Abdullahi Muhammad Dahir.
Yawa, ajin ka nawa?
Aji na ɗaya. Firdausi Nasir.
Da me da me aka dafa miki a gida?
An dafa min kaji da nama da dubulan da cincin da lemo.
Masha Allah, to kina farin ciki?
Eh.
Allah, to wani irin farin ciki yake yi? Zaki iya bayyanawa?
Na yi farin ciki saboda Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya albarka. Kallo sauraro, a yau ga makarantar Ansarul Islam wanda take gabatar da maulidinta a yau 13 ga watan 11 shekara ta 2021. Farko jama'a dai za su so su san sunanka.
Sunana? Kai a Ansaru? Ok, to sunana Mansur Bashir, wakilin uban makaranta na Al'ansar Islamiyya.
Wannan maulidi shine karo na nawa kenan?
Wannan maulidi shine karo na 24.
To farin ciki fa, za ka iya bayyana farin cikinka?
Kai, yau mutumin da ya zo na ya shirya wannan abun ma ka ce ma yana farin ciki ma? Ai ka san ban da mai murna ba wanda zai kuka wannan aikin. Ai murnan ma ba ta iya kwatantuwa bai da ba ka iya faɗar hakikanin ya wannan gurin ya kasance ba a yanzu. To kamar haka ne ka tambayi ni in ce maka in bayyana maka farin ciki na.
Ya sunan ɗalibin?
Aliyu Muhammad.
Ta irin hidima kake idan maulidin Annabi ya zo kamar irin wannan da makarantar ku?
Muna siyo a gida, ana siyo kaji, ana siyo nama, zo a yi wa yara miya a ci.
Maryam Mustapha. Gaskiya ina farin ciki mara misaltuwa.